أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك، فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار، أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا، يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، ليغيظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى، ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmin area Malami Garage ko Ɗan Lami Bridge ko Ɗan Lami Garage a nan Apapa, babban a jihar Lagos State, ‘yan uwa baƙi da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, musamman mai gidan wannan tafiya a Sheikh Abdullahi Balalau shugaba, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, a Dr. Abdullahi Sale Pakistan, da kuma daraktan agaji na Nigeria Alhaji Muhammad Mustapha Imam Siti, manyan hafizan Alkur'ani na ƙasa, musamman Alarama Nasiru Salihu Gwandu da Alarama Usman Abubakar Birnin Kebbi, 'yan majalisar jihar Lagos, Oyo, Ogun da sauran jihohi, manyan baƙi, 'yan social media, Manara TV, jama'a maza da mata, manyan 'yan agaji, jama'a muna muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau nawa? 6 ko 7? A 4 ne ko ga Jimada Ula, hijira shekara 1437, wanda zai daidai da Fabrairu nawa? 12, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam Saha alaihi salatu wassalam shekara 2016. Yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, babban makasudin wannan ziyara mai girma, mai daraja, mai faɗi, mai albarka, insha Allah, ziyara ce wadda ɗan uwanmu, ko kuma in ce ‘yan uwanmu bayan Allah, mutanen Afafa, Allah ya azurta su da kammala ginin kataɓarin masallaci mai hawa biyu. A dalilin wannan aka gayyato wannan babbar tawaga domin buɗin wannan masallaci. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda adda hannu a cikin wannan ginin wannan masallaci, Allah ka tattara su ka gida musu gida a cikin aljanna. Ya Allah, ka cika musu alkawarinka. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka tsalkake mana ayyukanmu. Kuma kamar yadda ni faɗa a wani kaset, muna roƙon gudunmuwarku da ku taimaka mana, mu ma ku taya mu yaƙi da shaiɗan. Wani lokaci abin da ake yi mana yana da haɗari ƙwarai. In mutum bai yi addu'a ba, wato shi ma sai ku ingiza shi. Ina tuna akwai wani magabaci cikin salafus saleh, idan aka kira, an taɓa kiran shi ya zo ya yi wata muhadara, ya fayyace wasu manyan hadisai, sai ya yi zaman shi ya ƙi tashi. Sai zuwa wasu mintuttuka Amma ana jin shi yana cewa hatta al'an, hatta al'an, hatta al'ana. Bayan haka zuwa wani lokaci mai tsawo mutane har sun soma damuwa, sai aka ji yana cewa al'an, al'an, al'ana. Yana nuna almajirin shi ya tambaye shi cewa ko me yasa, me ya faru a karmakalla? Ya ce lokacin da kuka gabatar da ni, kuka kambama ni, kuka kece da kabarbari a kaina, sai ni ji shaiɗa a zuciyata tana gwada ni dan wata izza kaɗan. Don haka ni ga bai dace a matsayata na mai izza in hau mimbari ba. Don haka nake cewa hatta al'an, ma'ana zuciya ba ta yi taushi ba, ba zan iya hawa ba. Har zuwa wani lokaci sai ce al'an, kenan yanzu ya yadda da shaidan ya fita a zuciyansa, saboda haka ya hau mimbari. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya tsarkake mana zukatanmu. Muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu tare da naku baki ɗaya, ya ƙarfafa mana addinin mu da wannan aƙida, mu mutu akan aƙidan ahli sunna wal jama'a. Yan uwa musulmi, yana ɗaya daga cikin haɗari na mutakabbiranci ba tare da dalili ba. Abinda asali ya halaka shaiɗan kenan, kuma abinda dalilai masu yawa suke tsawatar da mu a kansu kenan. Shi yasa hatta waɗanda Allah ya magana ya zaɓe su a cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗi dalilai da hikimomin da suka faru har Allah da kanshi ya tabbatar da zaɓensa. Bari mu fara da wata aya a cikin Suratun Namli, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara godiya wa kansa, inda yake cewa wa qul alhamdulillah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Na'am.
الله خير أما يشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul alhamdulillah, kai da kanka ka yawaita hamdala, kana mai nuna godiyarka ga Allah. La'alla abin da ka samu nan wadata ne, la'alla ma abin da ka samu abin farin ciki ne da dariya da murna, ko kuma abin da ka samu akwai nau'i na kuka da baƙin ciki. Dukkan nau'in nan biyu suna buƙatar lafazin hamdala. Ba mamaki abin da ka samu nan ka yi godiya, godiyan na iya sa Allah ya ƙara maka. Ba mamaki abin da ya same ka na kuka, hamdala da ka yi ga Allah ya sa Allah ya yaye maka wannan masiba ko kuma ya taƙaita wahala. Don haka yasa ta kowane hali mutum ya wajaba gare shi ya yi wannan lafazi na godiya ga Allah. Allah ya baka umarni ya ce kai da kanka ka faɗi wannan kalma, ka ce alhamdulillah. Wani yaya kasuwa? Ka ce alhamdulillah. Kana kwance a kan gado baka da lafiya, sai aka zo gaida kai, wani yaya jiki? Ka yi lafazin alhamdulillah. Ko yaushe dai ya zama na lafazinka yana nuna gode ma Allah. La'alla ko halin da ka samu kanka a ciki, ka gode ma Allah, don kila ba shi aka kaddaro ba, an kaddaro dubulan na wannan bala'i, amma rahama Allah ta takaita wannan bala'i ya zama kamar yadda ka gane a wurinka. Don haka kana buƙatar godiya, saboda Allah ya rage maka aukuwar babban masiba ta ɗan takaitu ga wadda kaga ta same ka. Shi yasa Allah ya buɗe Suratul Fatiha da wannan kalma ta godiya ga Allah. Aya ta farko yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Kaga bayan wannan godiya ta aya na farko a Suratul Fatiha, Allah ya sake irin wannan godiya kuma a cikin sura na 6, inda Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Bayan wannan nau'in godiya, sura na 18, Allah ya sake buɗe wannan sura da godiya, yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
To a suratu Saba'a kuma me ya faɗa a wurin?
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم العليم.
To suratul Fatir irin wani lafazi ne shi kuma?
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
To ai amma 'yan aljanna su ma kalmar ga suka yi amfani da ita bayan sun gama shan shayi da juice, sai suka ce me? Wa qul alhamdulillahi alladhi
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Akwai ma wasu mutane da bala'i ya hausu, amma Allah da kansa ya kawo kalmar hamdala, falamma da su ma dhukkiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Sai me ya faru?
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Sai yaya? Allahu akbar. Wayannan ayoyi suna gwada maka matsayinka na musulmi bawan Allah, ana buƙata ayi halin ka gode ma Allah. Godiya wa Allah za ta taimaka wurin samun ƙaruwar ni'ima. Godiya wa Allah za ta taimaka wurin taƙaituwar ni'ima. Kuma duk halin da ka tsinci kanka, wallahi ka yi wani sau dubu na hamdala. Duk wanda ka ga kanka, in ko kai a sarkin matsiyata duniyan ga, wallahi akwai wanda ya fi ka tsiya. Kun karanta a cikin littattafan 'yan boko, a cikin wani littafi da ake kiran shi Magana Jari, ina tsammanin littafi na uku, in kun diba za ku ga abin da ya faru ga wani wanda tsiya ta yi mai yawa, ya kai ƙara wurin sarki. Lokacin akwai hauni mai filla kan mutane a fadar sarki, ya kai ƙara cewa shi tsiya ta yi mai yawa, bai mallaki komi ba a duniya, yana buƙata a fille masa kai. Sarki ya ba shi dama ya yi shawara, ya dawo ya kewayo ce kai, shi dai mutuwa dai ta fi kyau, don haka a fille masa kai. Kamar yadda wani wawan ɗan Najeriya ya ce wai shi inda gare ƙahon ƙiyama yake da ya busa kowa ya wace. Ka gani akwai kuskure cikin irin wannan mugun lafazi na rashin godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Saboda haka an fita da shi jeji, an kafa rami, an turke shi, za a jefe shi. Shine sai wani ya laɓaɓo kusa da shi ya ce, don Allah ka bar wasiya, ka ganni tsirara, don Allah ka bar wasiya, in an jefe ka ina buƙatar ɗan wannan walkin da kake ɗaurawa, ka taimaka mini ka bar mini shi in rufe al'aura na. Dalilin wannan sai ya ce don Allah yana da sauran magana, a mai da shi gaban sarki. Aka ba da izini a dawo da shi gaban sarki, aka dawo da shi. Sai ya ce me yasa ka dawo? Ce ranka da ya haƙuri, wallahi yau na ga wanda ya hini tsiya. Saboda haka ko mai halinka akwai wanda ya fi ka zama cikin matsala. Amma dai a matsayinka na musulmi, bambancinka da kafiri, in matsala ta kai matsala kakan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bambancinka da kafiri da kai musulmi, in matsala ta kai matsala kakan mai da al'amuranka ga Allah. Shi ko kahiri yakan ce a yi hangin ɗinsa, ya yi hangin kansa ya mutu, kuma bai sani ba in ya mutu wanda duk ya kashe kansa, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a wuta li'abadin abad. Allah ya sauƙaƙe. Aya ta biyu sai Allah ya ce, ko kuma cikin wannan aya ya ce, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Tsalki ya tabbatar ma Allah wanda ya tabbata ma bayinsa waɗanda ya zaɓa. Maluma suka ce wa'anne iri ne bayi na Allah waɗanda shi Allah ya zaɓe su, waɗanda salamun ya tabbata a gare su? Domin ba a cewa assalamun alallah, wannan hadisi ya inganta. Lakin abinda Allah yake nufi a nan, wa salamun ala ibadihi alladhi nastafa. Maluma sun yi maganganu akan ma'anar wannan aya, wallahu a'lam. Wasu na cewa wannan ma'ananta sai an yi amfani da tafsiri na Qur'an bil Qur'an. In muka je suratu Ali Imran za mu iya ganin inda Allah ya ba da kila tafsirin ma'ananta, wallahu a'lam. Inna Allah hastafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
La'alla ma'anar wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wallahu a'lam, Allah yana nufin wato aminci ya tabbata ga zaɓaɓɓun bayin Allah waɗanda shi Allah da kansa ya zaɓe su. To sai wannan aya suratu Ali Imran, sai Allah ya ce inna Allah hastafa Adama, haƙiƙa Allah ya zaɓi Adam. Hikima in ji Imamu Shaukani rahimahullah, abin da yasa Allah ya ambaci Adam a siyaƙin magana, Adam yana da martaba guda uku. Martaba na farko shine annabi na farko na tarihin duniya gaba ɗaya, daga gare shi aka fara annabta. Wannan daraja ce, wannan martaba ce, wannan walittaka ce, wannan karama ce, wannan mu'ujiza ne, wannan baiwa ce, wannan girma ne, babu shakka. Wannan kuma zaɓe ne na Allah da ya yi ma alaihi salatu wassalam. Na biyu, wasu na cewa Allah ya yi mai martaba saboda shi ne abun nas, shi ne uban mutane gaba ɗaya wanda ta hannunsa aka samu duk ɗan adam. Kuma cikin ɗiyan adam akwai annabawa, akwai manzanni, akwai abin sahabbai, akwai mummunai, akwai mujahidin, akwai auliya, akwai shuhada, wa akwai abin salihai, wa hakaza. Saboda haka kenan wato abin da Allah yake nufi a nan shine ma'anar wannan aya, don duk wanda annan ya shiga birbishin wannan magana da aka yi. Wasu malama suka ce baiwa ta uku da Allah ya wa annabi Adam, gaba ɗayan cikin mutane babu wanda ya rayuwa bagire biyu in ba Adam ba. Na farko ya yi rayuwa a cikin aljanna, na biyu ya dawo shina rayuwa a bangon duniya. Babu wanda ya yi irin wagga rayuwa, ya fara zama aljanna ya dawo duniya sannan ya koma aljanna, babu. Ba wanda ya samu wannan ni'ima sai Adam alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce abin da yasa Allah ya ba da suna ne a nan, ya zaɓe shi saboda waɗanga dalilai guda uku. Na biyu, wa Nuhan, Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya zaɓe shi shi ma saboda manyan muhimmancinsa guda uku. Na farko, annabi ne kuma manzo ne alaihi salatu wassalam. Bayan zama ne annabi manzo, yana da wata baiwa da Allah ya keɓance shi da ita. Shine na farko da ya fara wa'azi akan aƙida a faɗin duniya gaba ɗaya. Shi ya fara wa'azi akan tauhidi, shi ya fara yaƙi da shirka, shi ya fara yaƙi da bautan gumaka, yaƙi da son zuciya, yaƙi da bautan wani Allah ba Allah ba. To wannan a cikin rayuwar mutum ita ce mafi tsadar rayuwa. Duk malamin da yake wa'azi akan aƙida, ko da bayi da ilimi, Allah zai sanya mai albarka bisa ga malamin da zai tara karatu bai wa'azi akan aƙida. Wannan ƙa'ida ce. Saboda haka annabi Nuhu ya shahara a wurin aƙida, wurin tallata bautan Allah shi kaɗai. Komi tarin karatun mutum, Allah bai ganar da shi cewa Allah ne abin kaɗaitawa a bauta ba, jahili ne. Wallahi bayi da ilimi, ilimin banza ne. Ko da an bashi ilimi na ya ƙonu ne. Dole ne ilimi ya zamana ya amfane ka wurin gane matsayar Allah, wurin gane siffa Allah, wurin gane da zaka bautan Allah, wurin bambanta girman Allah da girman mahaifinka, bambanta girman Allah da girman mahaifiya, girman Allah da girman malaminka, girman Allah da girman gwamnati, girman Allah da girman dukkan wani wanda a bangon duniya gaba ɗaya. Duk wani mai numfashi ko mara numfashi irin duwatsu da sauransu, ka yadda da cewa Allah shi ne mafi ɗaukaka a kan kowa. Don haka shi ne Allahu Akbar, shi ne mafi girma, shi ne abin bauta a sama, shi ne abin bauta a ƙasa. Allah ka azurta mu da bauta mu Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Saboda haka annabi Nuhu Ya shahara wurin bauta ma Allah shi kadai, kuma da yin wa'azi da yaƙi akan a dawo a bauta ma Allah shi kadai. Na biyu, Nuhu alaihi salatu wassalam, na uku ko? Na uku, Nuhu alaihi salatu wassalam ya samu ɗaukaka a cikin al'amarin rayuwarsa na hanyar zama uban duniya na biyu. Saboda haka bayan Adam ya zama uban duniya na ɗaya, Nuhu ne uban duniya na biyu, saboda an yi ruwan dufan, kuma Nuhu ne alaihi salatu wassalam ya sake samar da wanzuwa da aka yi a bangon duniya tare da wasu ƙananan mutane kaɗan waɗanda ke cikin jirgi tare da shi. La'alla waɗannan su ne dalilai waɗanda Allah ya sanya shi a cikin waɗanda ya ce to ya zaɓe su, ga annabci, ga manzanci, ga daraja aƙida ta wa'azin tauhidi na farko, ga shi kuma Allah ya ƙaddare shi yana cikin uban mutane na duniya, abin nan na biyu kenan. Sannan na uku, wa ala Ibrahim ko? La'alla Allah ya ambaci ali Ibrahim, bai ambaci Annabi Ibrahim ba. Sai dai masu hikima suna cewa ambata Ali yana nuna ambatan wanda a asalin Ali. Kenan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shine farkon zaɓaɓɓe ga Allah kafin abin nan Ali ɗinsa shine mafi ɗaukaka na farko. Annabi Ibrahim yana da martaba uku. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana da martaba na farko, na ɗaya shine mutum kilomin dagi wanda aka fara samarwa a duniya ya yi tawaye ga abin da ya gada wanda an na ƙarya. Ya gadi bautan gumaka, ya gadi shirki, amma kuma yi tawaye ya koma ma bautan Allah shi kaɗai. Shine na farko wanda a duniya gaba ɗaya fara samar da wannan aƙida. Annabi Ibrahim yana da martaba ta biyu, ko da yake na farko annabi ne, manzon Allah ne. Na biyu kuma shine na farko wanda ya sunnanta bara'a ga kowane irin mutum akan aƙida. Shine na farko wanda ya fanɗare wa abin da ya gada gidansu. Ko da yake a Tanwirul Miqbas min tafsir Ibn Abbas, mahaifiyar shi ta musulunta amma a sirce, bata bayyana ba. Ya musuluntar da ita kafin a sanya shi a wuta. Ya yi bankwana da ita, ya gaya mata abin da za a yi mai, ta ba shi hankuri, ta lallashe shi, ta yahe masa, kuma sannan ya musuluntar da ita, sannan ya yadda a ta ya ɗaure shi a sanya shi a cikin wannan wuta. Wallahu a'lam. Saboda ka Annabi Ibrahim iyayensa sun gadi shirka, sun gadar da ita, amma shi ya fanɗare daga wannan. Abu na uku, badaɗe ne na Allah alaihi salatu wassalam. Sannan a rayuwar Annabi Ibrahim gaba ɗaya babu wani mutum da Allah ya kware masirin sammai bakwai yana ƙasa ya hange ta daga ƙasa in ba Annabi Ibrahim ba. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ga sirin sammai bakwai ba sai da ya yi Isra'i da Mi'raj, ya je da kanshi ra'ayul ain. Amma Annabi Ibrahim daga ƙasa Allah ya kware sama ta ɗaya ya gwada mishi malakutu samawati wal ard. Qauluhu ta'ala.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Saboda haka wannan ba ƙaramin martaba ba ce. Saboda haka ya ku bayin Allah, duk wani wanda za ku gaya mana Allah ya bashi wata martaba, ya bashi wata baiwa, yana iya ganin Allah, yana iya ganawa da Allah, yana iya ganin annabi, suna mitin da annabi, babban dalili ku kawo mana aya inda Allah ya faɗi haka. Domin su kansu wa'in ga manzanni Allah ne ya faɗi karamominsu da darajojinsu. To in za ka kawo wani, to sai ka karanta mana ƙauluhu ta'ala, Allah ya ce wani ya ɗaukaka dalili kaza, wani ya ɗaukaka dalili kaza. Kun ga Adam alaihi salatu wassalam, a maluma suna cewa Arafat Allah ya saukar da shi lokacin da ya fito daga sama, daga aljanna, wallahu a'lam. Saboda haka Annabi Ibrahim yana da daraja, zuri'an sama haka. Kamar yadda ka sani, Annabi Isa da Annabi Yusha'u yan uwan juna ne, kuma ɗan tsakaninsu wasu na cewa kwana 3 ne tsakaninsu da aihuwa, wasu na cewa wata 6, wallahu a'lam, amma dangin juna ne. Ala ita halin, duk wani mai daraja na iya ɗauka daraja, amma ya ɗauke ta da wani dalili daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, karka ba mutane sifa wadda kai ba Allah ya baka ita ba. Misali, gumin jikinka haramun ne wani ya lashi gumin jikinka, babu dalili. Hatta Sayyidina Abubakar ba a lasar gumin jiki ne, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, 'yan aljanna, sarakunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gumin jikinsu datti ne, amma banda gumin jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka lashi guminsa, ka lashi albarka. Jinin shi in ka sha, ka sha abin da zai kare ka daga azaba Allah. Ma'aiki alaihi salatu wassalam, inda zai iya bari ka ga fitsari ne, shanye fitsari ne, ba najasa ba ne. Ma'aiki alaihi salatu wassalam in yayi aski, ya halatta a ɗauki gashin kai ne a yi miya a ci kamar wanda ake shan romuwa, ba haramun ba ne. Ma'aiki alaihi salatu wassalam idan ya ɗebe ƙumba, ya halatta a ɗau ƙumbar da an ka yanke mai a haɗiye. Wanda duk ƙumbar shi ta shiga ciki ne bai shiga wuta har abada. Wanda duk ya haɗi gashin jiki ne a cikin ciki ne bai shiga wuta har abada. Wanda ya sha jinin shi bai shiga wuta. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake ɓantu da wannan albarka da wannan daraja. Sauran waɗanda kuka gaya mana sunayensu, ana shan fitsarinsu, in suna arwalla a shan ruwan, ana lasar jikinsu, ana shafa a tuwahinsu, ana samun albarka. Ku kawo mana aya Allah inda Allah ya faɗi sai mu yadda. Ku kawo mana inda manzon Allah ya ba su wannan taskiya, babu laifi sai mu yadda. Amma in babu, to shi kenan an kule gaba ɗaya. Yana ɗaya daga cikin baiwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shine kafa ɗakin Ka'aba, ko da yake akwai maganganu tsakanin al'umma. Allah yana cewa inna awwala baitin wudi'a linnas.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Menene ke tare da shi?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
To gaskiya wannan aya aya ce mai ɗaukar minti 35. Saboda haka kuma bari mu yi abin da muke iyawa. In an ce mu bari sai mu bari, saboda mu ma biya muke yi. Sunan wani dattijon mu da ya zo daga ƙauyen mu, sai wani cikin 'ya'yana sai ya zo ya zaune, sai ya ga wani dattijo ya zo. Sai ni ce, "A baba, sannu da zuwa, zo zauna nan." Yaro sai ya sheƙa gida ya ce ma ina ta, "A ke wance, ashe baba na da baba." Shi wallah abun ya ba shi mamaki, wayo baba ya ce ma wani baba. Shi yaro bai san baba da baba ne ba, bai san mu ma muna da shugabanni ba, bai sani ba. Wannan aya dalilin saukar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Yahudawa sun yi wani muhawara gaddama, sun yi suka ga musulmi cewa ai Baitul Maqdis ya fi albarka, ya fi daraja bisa ga Kaba, ya fi falala bisa ga Kaba. Yahudu suka faɗi wannan. Wannan akwai baƙin ciki ga wasu kuma waɗanda za su ware kamar 'yan Shi'a masu ware wani abu a Karbala, suna siffanta shi da cewa ya fi albarka bisa ga abin nan Kaba. Shi yasa alhazansu sun ka mutu bana gaba gare mu an kai. Ni kaina ina ganin na ƙirga gawa sama da 2,000 tare da ni aka yi magawa. Ina tsammanin sallar suna kai kusan 700 da wani abu. To gaskiya gaba gare mu waɗanda ma'aikatansu suka zo foreign affairs nasu cewa ba su yadda a ruhe musu gawa guda ba a cikin hurumin Makka. Wannan shi a ƙwarai bana sun aikata wannan. Mutumin da bai yadda a ruhe mai gawa a hurumin Makka ba, sai dai a bai da ita a Karbala, ina ya fi ba daraja? Karbala. Saboda haka Yahudu suka yi koyi da su. Yahudawa suka ce ai gabaki ɗaya wannan Baitul Maqdis ya fi daraja, saboda me? Nan ne Baitul Muqaddasa. Na biyu kuma shine abin da Mahajirul Anbiya. Don haka suka ce nan ya fi daraja. Malamai suka ce shi yasa Allah ya ji da wannan aya yana raddi a kansu, ya ce a'a, ga dalilai kaman 11. Sai dai dalilan nan 11 da ƙyar a bar lokaci in karanto su, amma bari mu fara. Na fari, na farko yana cewa inna awwala baitin wudi'a linnas, ɗaki na farko wanda aka fara Assasa shi, aka kafa shi a cikin ƙasa, linnas, ga mutanen duniya gaba ɗaya, lallazi bi Bakkata. Menene abin nan wadi'a? Malamai suka ce ɗakin Kaba shine na farko bisa ga duk ɗaki na duniya. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara na biyu suka ce ma'anar cewa awwala baitin wadi'a ba yana nufin shine ɗaki na farko na ginawa ba, bal innama shi dai ne ɗaki na farko na ibada da an ka kafa shi a duniya gaba ɗaya. Ba ana nufin shine na farko kawai da ginawa ba a jikinsa, a'a, shine na farko gami da ginawa domin a yi ibada. Kenan ya tabbatar da ya riga Baitul Maqdis. Na biyu, maluma suka ce da an ka ce inna awwala baitin wadi'a linnas, kenan ya nuna mala'iku suka fara gina, su suka fara assasa ginin Ka'aba, in ji Imamu Shaukani. Imamul Farra'i ya ce a'a, ai Ka'aba aya ta nuna Annabi Ibrahim ya fara gina Ka'aba. Sheikh Imamu Nakha'i da Sheikh Ata'u suka ce ai Ka'aba, wanda ya fara gina Ka'aba lallai ne ana iya yadda da shi ne, amma dole a jinjinawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko kuma a jinjinawa mala'iku, ko kuma kun fayakun. Aqwalun bainal ulama rahimahumullah. Amma da Allah ya ce Bakka, lallazi bi Bakka, menene ma'anar Bakka? Kalmar Bakka ma'ana uku gare ta. Kalma ta farko, Bakka tana nufin inda foundation ɗin Kaba yake, nan ne Bakka. Makka, bakin area hurumin Makka shi ake haram, shi ake ce ma Makka. Amma Bakka, lallazi bi Bakkata, Bakka, Bakka area kawai da Kaba take, nan ne ake ce ma Bakka. Wasu malamai suka ce abin da su ake kira ta Bakka domin tana kwankwasa zukatan masu jin izza wa kansu. Mutum zai zo babbana, amma dole ya tuɓe ya sa ɗan gyauto biyu ya ɗora labbaik Allahumma labbaik, yana ɗawafi, ga mace kusa da shi ya kamata ya sha wasa, amma akwai abin da ke dake zuciyar shi, don haka bai yiwa ya sha wa matar da take ainihi kusa da shi. Abin nan, wallahu alam, maluma sun yi ta maganganu akan ma'anar Bakka da kuma Makka. An yi maganganu masu yawa akan wannan, wallahu alam. Na lokaci, an ce min lokaci ya yi. Wannan aya shi kenan a haƙura da ita. Akwai malamai matawatiratin masu zuwa wanda yake ba a san iyaka fawa'id da za a samu gare su ba, don haka a yi haƙuri ma mu takaita a nan, wallahu alam. Akwai darussa daban-daban da za mu iya yi a nan gaba, za mu iya ganin shawara abin da ya dace da mu, wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai dai akwai wani haɗari guda ɗaya wanda aya ta faɗi ƙarshe, shine wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Maluma suna ganin duk wanda Allah ya ba arziki ya ƙi zuwa aikin haji kafiri ne. Mafi rinjayen dai malamai sun fi tafiya akan wanda duk bai aikin haji ba ya mutu, zai mutu ba Yahude ko ba Nasare. Wani malami yana cewa za a rubuta tsakanin idon shi biyu wannan abin hada kafir, abin a ranar tashi alkiyama zai tashi da wannan. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi istisna'i, ya ce amma dalilin manista da ilaihi sabila shine azad war rahila, shi azad war rahila, wanda ya samu daman guzuri da abin hawa. Wannan dai ala ita halin yana ɗaukar darasi, amma dai dole ne mutum ya wajabta aikin haji, ya wajabta wa kansa, ya tilasta wa kansa. Kai, akwai malamin da ke ganin ko babu guzuri babu abin hawa dole ne mutum ya tafi aikin haji. Akwai maganganu, kuna iya samun tafsirin wannan aya na Fathul Qadir na Imam Shaukani, Aljami'u bayna ruwayat wa diraya. Amma dai mafi inganci a wajen mu, wallahu alam, shine abin da hadisi ya takaito a kan shi, ya zama mutum na da guzuri kuma yana da abin hawa a lokacin nan. In babu, to mutum ba zai iya kafirta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ولباس التقوى ذلك خير ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط. قل أمر ربي بالقسط. قل أمر ربي بالقسط. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ‘yan uwana al'ummar musulmai a wannan ainihin wato gari na Lagos mai albarka, ina mana sallamar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To a gurguje, darasi da za mu yi a ɗan takaitaccen lokacin da aka bamu, ina so in jawo hankalinmu gaba ɗaya mu gane girman nauyin da Allah ya ɗora mana, mu gane girman ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma wannan ƙungiya tamu, ya yi ma malamanmu, ya yi ma sunna, domin mu san yadda za mu iya riƙe wannan nauyi gwargwadon ikonmu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana kuma ya umarce mu duk abin da muke so mu iya
To mu kwaikwaye shi, mu koya daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lokacin da Allah ke son ya ɗorawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama nauyin wannan da'awa, ya gaya masa yanda ya kamata wanda yake son ya tunkari da'awar musulunci domin ya yaɗa ta, ta ina ya kamata ya fara, yaya zai tarbiyyanci kansa. Alaramma, Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal muzammil.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Nisfahu. أو زد عليه. Allah ta'ala ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ayyuhal muzammil, ya kai mai lulluɓa. Lokacin lulluɓa da kudindine da bacci ya ƙare. Da'awa ba ta yiwa da bacci. Mai da'awa yana buƙatar ya kasance tare da Ubangijinsa a cikin dare. Ƙumin laila, Allah ya umarce ce ka tashi ka tsaya cikin dare, ka ringa yin ƙiyamun laili. Sai Allah ta'ala ya ce illa ƙalila, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Sai kuma Allah ta'ala ya ainihin fassara wa manzo sallallahu alaihi wa sallama iya lokacin da yake ɗora masa nauyin tashi ya yi wannan ibada. Sai ya ce nisfahu, ko dai rabin daren, ka raba dare rabin ya zama na ibada ne, awin qus minhu, ko ka rage daga shi rabin, kar ya kai rabi, wato ka rage a maimakon rabi, ka yi abin da bai kai rabin dare ba kana ibada. Awin qus minhu qalila aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara alaihi akan rabin. To anan ne malamai suke cewa, shin in an zo ƙiyamun laili, me ya kamata a fi la'akari da shi? Yawan raka'o'i masu yawa, saboda mutum ya samu ya sujjada da yawa, ya yi ruku'i da yawa, ya samu lada mai yawa, ya fi falala, ko ku a'a, doguwar tsayawa, doguwar ƙira'a, doguwar ruku'i da doguwar sujjada, ko da ruku'in wato adadin rako'in ba su ainihin yawan wato ainihin wancan tsari na farko ba. To sai suka ce Allah ta'ala da kansa anan ya yi ishara inda ya ce warattilil qur'ana tartila. Idan mutum ya yawaita sujjada, babu shakka manzon Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kowane lokaci kasancewa kusa da ubangijinsa, lokacin da ya sujjada. Amma kuma idan ya yi doguwar ƙira'a, kowane harafi yana da ainihin wato lada 10 a kansa, ba tare da cewa alif lamim ya zama harafi ɗaya ba, alifin harfin, lamun harfin, mimun harfin. Kaga in ya ƙira'a mai yawa zai tara ainihin wato lada mai yawa. In ya yi doguwar sujjada zai daɗe a gaban ubangijinsa, wato a kusa da ubangijinsa ba tare da ya ɗago ba. Nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alaihi. Suka ce to Allah da ala da ya ce warattilil qur'ana tartila, ka rera qur'ani, ka karanta qur'ani karantawa ta nutsuwa, karantawa ta ainihin wato kula da ƙa'idojin karatu, inda ya kamata a yi madda a yi, gurin ƙalƙala ta fito, gurin gunna a yi ta, komai kada a yi bira-bira kamar yadda ake cewa akwai express. A'a, ba magana express a harkar ƙiyamun laili. Waratil qur'ana tartila. Duk wannan shimfiɗar me yasa ake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ya kula da ƙiyamun laili.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah ta'ala ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, za mu ainihin wato jefa maka, za mu saukar maka da ƙaulan thaqilan, magana mai nauyi. Alaramma, akwai inda a Alƙur'ani Allah ya ce da Alƙur'ani ƙaulan? Walaƙad fassalna, walaƙad wassalna, Alaramma.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Allah ta'ala ya ce mun sadar da musu magana ta gaba ta tarar da ta baya, ta baya ta zo ta iske ta gaba, ana jero ayoyi wannan bayan wannan, ba don komai ba don mutane su wa'azantu. A wani gurin Allah ta'ala ya ce innahu laqur'anun.
إنه لقرآن.
Innahu laqawlu.
إنه لقول الفصل.
Laqawlu rasulin karim.
إنه لقول رسول كريم.
Anan ma Allah ta'ala ya ce alqur'ani qaul, innahu, shi alqur'ani, laqawlu rasulin karim. A wata aya cikin suratul Tariq, al-ramma, sai ya ce innahu laqawlun fasl.
إنه لقول فصل.
Allah ta'ala ce magana ce mai rarrabewa. Mahallin shahid, Allah ya ce ya saukarwa da manzon Allah qaul, inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Dan mu gane ma'anar mai Allah yake nufi da qaul, Alqur'ani ya fassara mana alqaulu shine Alqur'ani mai girma, kamar yadda wannan aya ta ambata, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sai Allah ya ce
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Inna nashi'atal laili, menene ma'anar nashi'atal laili? Malamai suka ce ai al'ibada annashi'a, annashida, wato annashi'a, al'ibada alka'ina, wato ibadar da aka samu aka yi ta da daddare, hiya ashaddu wada'an, ai ashaddu muwafaqatan lima fil qalbi min al-iman wal ikhlas. Ibadar da aka yi ta da daddare ta fi daidaituwa da abin da ke kunshe a zuciya na daga ikhlasi da biyayya ga Allah, saboda kaɗaituwa mai ibadar yayi daga shi sai Allah, ba mai ganinsa. Wa aqwam qila, ita za ta fi taimakawa mai ibadar ya zama mai tsayayyar magana. Kana iya samun mai wa'azi bai da cikakkiyar magana, bai da tabbas akan maganarsa, yana iya faɗa yau gobe ya warware, bai da tsayayyar magana, kuma gashi mai wa'azi ko gashi musulmi. To Allah ta'ala yana son mu lalle mu dage. To Allah rama, akwai waɗansu ayoyi waɗanda za su ƙara fito mana da wannan ma'ana. Akwai ayoyi guda huɗu. Allah ta'ala yana cewa fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون.
Wasabbih bihamdi
وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Wa min ana'il layli.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Wala tamuddanna aynaka.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه.
Wa rizqu
ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ta'ala ya ce fasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Allah yana rarrasar manzon Allah akan abin da kafirai ke gaya masa. Wasabbih bihamdi rabbika, ka ringa yin tasbihi da godiyar Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, wa qabla ghurubiha, da kuma kafin faduwar rana. Wa min ana'il laili, Da kuma ainihin wato yanke yanke na dare, farkonsa ko ƙarshensa ko tsakiyarsa, fasabbih, nan ma tashi ka yi tasbihin Ubangijinka. Saboda me? Allah ta'ala ce la'allaka tarda. Yan uwa, wannan aya da Allah ce da manzon Allah ya yi haƙuri akan abin da kafirai ke gaya masa. Alaramma, me kafirai ke gaya manzon Allah? Wa qalu adghasu ahlam.
قالوا أضغاث أحلام.
Bal iftarahu.
بل افتراه بل هو شاعر.
Falyatina.
فلياتنا بآية كما أرسل الأولون.
Allah madaukakin sarki ya ce kafirai suna cewa bal suna cewa qalu adghasu ahlam, abinda manzon Allah izo da shi, wannan alqur'ani da Allah ya saukar, wannan alqur'anin da Allah yake cewa qur'ani ne mai girma, suka ce ba komai bane illa adghasu ahlam, tarkacen abin da mutum ke gani cikin bacci mara kan gado, ya ga wannan ya wuce, ya ga wannan, abin da babu lissafi, ba a tsara ba, shi ne abin da manzon Allah suka ce ya tattaro ya ce Allah ya saukar masa. Suka ga wannan bai yi ba, bayan sun ce azgasu ahlamin, suka ce bal huwa sha'irun, a'a, mawaƙi ne. Bal iftarahu kai, suka ce ƙirƙira yayi. Bal suka ce huwa sha'irun. Su kaɗai suna warware kansu. Musulmi mai imani a gabansa a riƙa ce da alƙur'ani tarkacen mafarki, ko a ce ƙirƙirowa ya yi, ko a ce waƙa yake karantawa, ko shi mawaƙi ne. Ko da Malam Kabiru Gombe ka cewa mawaƙi, za mu ji haushi. In muna da yadda za mu yi da kai, ba ka ƙara faɗa daga nan nan, balle ka ce da manzon Allah mawaƙi, ballantana ka ce maganganun da malam yanzu nan ya sauka yana mana darasi, ka ce da wannan maganganun adghasu ahlam, za mu ji haushi, ba za mu yafe maka ba don ka cutar da malaminmu. Amma annabi Allah ta'ala, annabi sallallahu alaihi wa sallama, an faɗa masa wannan gahi kamar yadda alkur'ani yake faɗa. A wani gurin sai an kirawo shi da sunan da ko siffar da ba mai irinta. Wa qalu, suka ce, ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikr.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Suka ce ya kai wannan da aka saukar masa da alkur'ani, wallahi haƙiƙa kai mahaukaci ne, wal iyadu billahi. Annabi ake gaya ma wannan, kuma dan ya ji sai da aka kirawo shi dan ya ji abin da za a faɗa masa. Allah yana ji ake yin wannan. Sai Allah ta'ala a wani gurin ya ce am yaquluna bihi jinna.
أم يقولون به جنة.
Bal ja'ahum bil
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce kuku suna cewa yana da wani taɓin hankali ne tare da shi. Sai Allah ya kare manzonsa, ya ce a'a, abin da suke faɗa na taɓuwar hankali daga manzon Allah ba haka ba ne. Abin da ya faru shine ja'ahum bil haqqi, ya dai zo musu da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihuna, su kuma mafi yawan su ba su son gaskiya. To in wanda bai son gaskiya, in ka faɗa kai masa laifi. Kuma mafi yawan mutane ba su fiye son gaskiya ba. Allah ka tabbatar da zukatanmu akan son gaskiya da aiki da gaskiya da imani da gaskiya. A wani guri Allah ta'ala ya faɗa cewa wato dukkanin wani annabi da Allah ya taɓa aikowa zuwa wannan duniya, babu wanda ba a tuhuma da cewa matsafi ba ne, ba wanda ba a tuhuma da cewa mahaukaci ba ne. Wa kadhalika ma arsalna
وكذلك ما أرسلنا من رسول ولا نبي
وكذلك ما أرسلنا من قبلك من رسول إلا قالوا
إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Illa qalu sahirun aw majnun, face su ce wannan annabin da aka aiko mahaukaci ne ko kuma matsafi ne. To idan waɗannan kalmomi guda biyu, idan da su da kansu Abin da suka faɗa sun yarda da shi, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wal iyadu billah mahaukaci ne. To menene na damuwa in mahaukaci ya magana? Me zai tada maka da hankali mahaukaci ya yi magana? Wannan ya gwada kai ne baka da hankali, da har ka tada hankalinka saboda maganar da wanda kake cewa mahaukaci ya yi. Idan da suka ce matsafi ne, to wa ya taɓa tsafancewa? Tana yi wasu gashi nan ya tsafance Abubakar, ya tsafance Umar, ya tsafance Usmanu, ya tsafance sahabbai da mummunan da suka yi imani da shi. To in dai matsafi ne har ya tsafance wa'annan, ai da addinin ku ɗaya da su, ya aka ku ya kasa tsafance ku? Da matsafi ne shi, kuma abin da ya yi na kiran wayannan bayan Allah su yi imani, suka yarda suka bi shi, inda wannan tsafi ne, to ku me yasa kuka gagare shi ya tsafance ku? Ai Allah in kuna nufin Hubal ne ya kare ku, me yasa bai kare wa'yancan ba? Wannan duka Allah ta'ala yake maida musu da martani. To yan uwa, Allah ce fasbir alama ya quluna. Mahallin shahid ɗinmu a wannan aya, duk inda kake da'awa, kake bakin iyayenka, to sai ka haɗu da tashin hankali, sai ka haɗu da ɓacin rai, sai ka haɗu da sharri, sai ka haɗu da talauci, sai ka haɗu da matsaloli iri daban-daban na rayuwa. Kuma za ka ringa jin maganganu marasa daɗi a kanka, ko a kan addininka, ko a kan shari'arka, ko a kan annabinka, ko a kan alƙur'aninka, sai ka ji abin da babu daɗi. To sai Allah ta'ala ya ce ka yi haƙuri. To amma haƙurin da zai maka amfani, sai ya gaya maka abubuwa guda bakwai a wannan ayar da malam ya karanta mana. Fasbir alama ya ƙuluna. Sai farko sai ya ce wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi da godiyar Ubangijinka. Na farko ka yi tasbihin qabla tulu'i shamsi, kafin hudawar rana. In ka ce tasbihi sallar asuba, to ka yi ta kafin rana ta hudo. Idan ka ce tasbihi subhanallahi subhanallah ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka riƙa yin wannan kafin hudowar rana. Ɗaya kenan. Wa qabla ghurubiha, kafin faduwar rana, bayan la'asar ma, in kana son ka iya jurewa bala'in rayuwa da fitinar maƙiya, ka zama kana tasbihi a daidai wannan lokaci, wato azkarul masa'i was saba. Mai da'awa kar ya nisance su. Wa min ana'il laili, yankunan dare su ma kar ka bari. Uku kenan. Wa atrafan nahari, gefen rana, wato ainihin gefanta inda suke haɗuwa, wato zawali zai shigo, sannan kuma ainihin a fita daga yankin safiya, nan ma ka ainihin ambaci Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala ce idan kana yin wannan, la'allaka tarda. Kun ga a nan Allah ta'ala bai ce la'alli arda. In kana yin wannan to tabbas zan yarda da kai. A'a, sai ce la'allaka, kai da kake wannan ƙoƙarin, wannan in kana yin sa zai iya zama sanadiyar har ka gamsu. Inda za mu gane ma'anar wannan, manzon Allah ya ba da labari, Allah zai ce da 'yan aljanna, ya ku 'yan aljanna, hal raditum, kun yadda kun gamsu? Su ce ya Ubangiji, malana la narda wa qad a'taytana afdala ma a'taytahu min al'alamin. Dan me ba za mu yadda ba, alhali ka ba mu abin da ba wanda ka ba irinsa a duniya gaba ɗaya? Sai ya ce dan in ba ku abin da ya fi wanda na riga na ba ku zuwa yanzu. Su ce ya Ubangiji, akwai wani abu wanda ya fi wannan? An Allah ta'ala ya ce da su akwai, in saukar da yarda ta a kanku, daga yau ba zan saukar da fushina har abada a kanku, ba zan yi fushi da ku ba, na yarda da ku. Wannan cewa Allah ya yarda da 'yan aljanna, Allah ya sa muna ciki, to ya fi aljannar da abin da ke cikin aljannar daɗi. To kaga a nan sun kai ga sun yarda Allah ya musu abin da ba sa tsammanin ma zai musu. Shi yasa Allah ta'ala ce in kana yin waɗannan abubuwan la'allaka tarda. Abu na biyar, sai Allah ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Dangi dangi, nau'i nau'i na kafirai, Yahudawa, Kiristoci, mushrikai, Majusawa da sauran kafirai iri daban-daban. Karka damu da irin abin da muka miƙa musu, muka ba su, muke jiyar da su mata'an, mata'ana bihi azwajan minhum, wato nau'i nau'i ko kala kala na kafirai, abin da muka ba su na duniya, kar ya ruɗe ka. Kar ka ɗauka kai da ba a ba ba alama ce ta ƙin Allah a tare da kai. A'a, kar ka yi wannan. Abin da muka ba su mata'a ne, abu ne mai ƙarewa. Sannan abin da muka ba su zaharatal hayatid duniya, fure ne na rayuwar duniya. Fure baya ɗorewa, dandana in ka ciro yanzu nan zai yankwane ya lalace. Sannan bayan wannan, linaftinahum fihi, mun yi musu haka ne don mu jarrabe su. Wa rizqu rabbika, abin da Allah ya maka ya baka na arziki, kowane irin arziki, arzikin imani, arzikin ilimi, arzikin ikhlasi, arzikin baka damar ka hidimta wa addini ko yaushe, to wannan shi ya fi alkhairi, shi ya fi wanzuwa. Bayan nan umarni na gaba sai Allah ta'ala ce wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ka umarci iyalinka, ‘ya'yanka da matanka, ka dage ka tsaya ka tabbata ka horar da su akan sallah, kuma kai ma ka jure akan sallar don ka zame masa abin koyi. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ba ma tambayar ka ka san yanda za ka yi ka arzuta kanka, ba mu ɗora maka ka arzutar da wani ba, ko da ɗanka ne. Arzikinka ba kai za ka ba wa kanka ba, arzikin ɗanka ba a hannunka yake ba. Alaramma, Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Kullum fi kitabin mubin. Ba wani abu mai taka bayan ƙasa, in ji Allah maɗaukakin sarki, face arzikinsa yana kan Allah. Allah ya ɗora wa kansa, shi zai ciyar da shi, shi zai shayar da shi, kuma ya koya masa yanda zai kai inda zai samu abin da zai zama arziki a gare shi. Allah kenan. Allah kai mana arziki, kai mu ainihin 'ya'yanmu arziki da masoya duk gaba ɗaya.
Amin.
Da haka 'yan uwa, kada neman arziki ya sa mu bar hanya. Allah ya ce bai ɗora mana wahalar da kanmu sai mun nema wa kanmu, sai mun arzuta kanmu ko da ta kowace hanya. Mu yi haƙuri mu bi tsarin Allah har mu arzuta. Bayan wannan Allah ta'ala ya ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Qaf.
فاصبر على ما يقولون.
Wasabbih bihamdi rabbika.
فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Bayan nan fa.
ومن الليل فسبح وأدبار السجود.
A'a, Alaramma, wa min al-layli fasabbihu wa adbara sujud.
ومن الليل فسبحه
Wa
وأدبار السجود.
Allah madaukakin sarki ya ce fasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa. Amma ba haƙuri za ka yi ba kawai, in zagi ne karkarama, in habaici ne ka ƙyale, kuma ka je ka kwanta tun daga farkon dare har garin Allah ya waye kamar mushe, baka tashi ka tsaya tare da ubangijinka ba, kuma kana son ka yi da'awa, wallahi baka iya ta. Allah ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha.
Ya ce wa minan laili, idan dare ya yi, fasabbihu ko fasabbih, ka tashi ka yi tasbihi, wa adbara sujudi, kuma tasbihi na bayan sujjada, tasbihi na bayan sallah, ka tabbata kana ƙoƙari. Da yawa daga cikin mutane zai je ya sallar magariba ko sallar isha ko sallar asuba ko dai ɗaya daga cikin salawatul khams, yana yi kaman tsikararsa ake, kaman cikin takarsa ake, kamar akan ƙaya yake a zaune. Ana assalamu alaikum sai ya tashi yana bamban kaɗe kafaɗin mutane, Allah Allah yake yi waje. A'a, tsaya ka yi tasbihin nan, ka nemi gafara, ka nemi kusanci, ka samu ƙarfafawa daga Allah subhanahu wataala. In kana yin irin wannan tasbihin, wallahi ko da kana da buƙata baka samu lokacin da zaka roƙi Allah ba, wallahi in kana dagewa da tasbihi kullum Allah zai biya maka bukatarka, kuma ya biya buƙatar duk wanda ya roƙe ka kai masa addu'a. In dai kana dagewa da tasbihi. Na sha gaya mana a waɗansu gurare, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya tsaya a filin Arfa ya ce wannan ranar abi mafifici, mafi ɗaukaka, mafi daraja da na faɗa a wannan ranar annabawa suka faɗa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhali ya faɗi wannan bayan ya ce addu'a wanda tafi albarka, tafi alkhairi, tafi falala, tafi karɓuwa a wajen Allah ita ce addu'ar da mutum ya yi a ranar Arfa. Bayan ya faɗi wannan sai ya ce ni abin da na riƙa faɗa a bayan Arfa, ni irin addu'ar da na riƙa yi a bayan Arfa, ni da annabawa na, ni da annabawa da suka gabace ni, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da Allah ina addu'a nan, la ilaha illallah me ya roƙa, wahdahu la sharika lahu me ya roƙa, lahul mulku wa lahul hamdu me ya roƙa, yuhyi wa yumitu menene abin da ya roƙa, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Labari yake bayarwa na sifofin Ubangiji. Amma sai ya ce wannan ita ce mafi girman addu'ar da shi yayi a ranar Arfa. Me yasa? Saboda idan Allah ya taimake ka, ka zaɓi ka dinga yi wa Allah kirari, ka ringa koɗa Allah, ka ringa yawaita yaban Allah, to ka ɗauko mai cin, ka haye, ka yi abin da Allah zai maka fiye da wanda zai tsaya yana ta roƙa wa kansa kaza ko kaza. Ka dage da ka kwaikwaya. Kuma manzo Allah yana cewa kada harshenku ya bushe daga ambatan Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala a wata ayar Allah yana cewa fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina.
فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
To me za a yi in an yi hakurin alarama?
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Da daddare kuma ya za a yi?
ومن الليل فسبحه
Wa idbaran nujum.
وإدبار النجوم.
Allah ta'ala ya ce ka yi haƙuri. Nan kun ga sai ya ce fasbir li hukumi rabbika, ka yi haƙuri li hukumi rabbika. Me ya ma'anar li hukumi rabbika? Malamai suka ce lam a nan ya zo da ma'ana ala, ay fasbir ala hukumi rabbika, kamar yadda ya gabata fasbir ala ma yaquluna. Wato ka yi haƙuri da irin wannan hukunci da Ubangijinka ya yanke. Kana kan gaskiya, kana riƙo da tauhidi, kai Allah ya fi so, kai kake yaɗawa abin duniya abin da Allah yake so a yaɗa, kai kake yaƙa shirka, amma gashi ana tsangwamar ka, ana tsangwamar waɗanda suke biyayya gare ka, an kore ka daga garinku, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Haka Allah ya ga dama ya hukunci. To yi haƙuri, akwai manufar da Allah ta'ala yake nufi da wannan. Fasbir ala ma fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Kada ƙyale wadda muka yi ana maka abubuwa ka ɗauka ba mu kula da kai ba, ba mu baka kariya ba, Ba mu baka tsaro ba? A'a, fa innaka bi a'yunina, kana ƙarƙashin kulawar mu. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, duk lokacin da ka tashi ka dinga yin tasbihi da godiyar Ubangijinka. Wa minan laili, da daddare tashi, fasabbihu, ka dinga tasbihin Ubangiji. Wa idbaran nujum, da bayan wato ainihin taurari sun ɓace, nan ma kai ta tasbihi. Allah ramma, a wani guri kuma sai Allah ta'ala ya ce fasbir li hukmi rabbika wa la tuti minhum.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
To bayan nan kuma me za a yi?
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Da daddare kuma ya za a yi?
ومن الليل.
‘Yan uwa musulmai, ayoyi irin wannan suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. Idan Allah ya ce da manzon Allah ya haƙuri, to ba wai ya haƙuri kawai kada ya rama zagi, kada ya rama duka, shikenan a ce masa mai haƙuri. Idan kana son ka yi haƙurin da Allah zai goyi bayanka, taɓa ka ya zama haɗari, tsokanarka, duk wanda in kun lura, duk wanda suka taɓa manzon Allah, akwai wanda bai ruguje ba?
Babu.
Akwai wanda ya kai labari?
Babu.
Bai taɓa rama zagi ba.
Allah.
Amma Allah yake rama masa, Allah ke rusa wanda ya taɓa shi. Saboda haka ‘yan uwana masu da'awa, lokaci ya yi, akwai ni'ima guda biyu ko akwai al'amura guda biyu wanda suka tilasta mana mu ƙara neman kusanci da Ubangijinmu. Abu na farko, da'awanmu ta yi ƙarfi, Allah ya goyi bayanta, ya sa mata albarka, ya yi mana abin da mu kanmu ya tsallake tunaninmu. Mun je inda ba mu je ba, ana yin wa'azi yau a mambarin Izala, ana kallo a Makka, ana kallo a America, ana kallo a China, albarkacin ingantacce kuma gyararren shugabanci da Allah ya bamu. Wala nuzakki alallahi ahada. Muna roƙon Allah ya ci gaba da yi wa shugabancin mu jagoranci.
Amin.
Mu fa haka a yanda muke. Yan uwa, wannan ni'ima kar ku tsammanin wato ainihin za a ƙyale mu. Shi yasa kuke ganin da an ji wani abu zai same mu sai ta murna, makiyasi ta murna, an samu abin da zai dakushe mu, an samu abin da zai taka mana birki, an samu abin da za a yi kaza, za a yi kaza. Allah ne yake abu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa la tuzhir shamatata li akhika fayu'afihi Allah wa yabtalika. Kar ka ringa farin ciki da murna wai idan kana tsammani wane ya shiga matsala, sai Allah ya yaye masa, kai kuma ya jefa ka cikin matsala. Waɗanda suke tsammanin da'awanmu ta samu wani cikas, suke tsammanin buƙatar su za ta biya, suka yi ta rubuce-rubuce, suka yi ta abubuwa na rashin da'a, sai Allah ya gwada musu abin da suke tsammani ba haka yake ba. Sai Allah ya wanke mu, sai Allah ya nuna gaskiyar mu, sai Allah ya nuna amanar shugabancinmu. Allah ka daɗa tsare mana wannan shugabanci, ka ba shi dukkanin kariyar da yake nema domin ya ci gaba da barin ƙasa al'amarin addinin musulunci. Amma duk da haka nan da aka samu akasi, shugabancinmu sai ya ce mu kaba bakinmu mai shiru. Alhali waɗanda suke dariyar yanzu kuma suna cikin bala'i. Muna roƙon Allah ya tsame su, muna roƙon Allah ya yaye musu. ‘Yan uwa musulmai, wannan shine saƙona. A ƙarshe ina kira gare mu duka, waɗansu ayoyi ko da lokaci bai ba mu damar mu iya fassara su ba, amma dai zan so Alaramma ya karanta mana su domin mu gane amfanin haƙuri a al'amarin da'awa. Mu gane shi mai da'awa idan ya riƙe Allah, to ba komai, an ce da ni lokaci ya yi.
Abinda muka faɗa Allah ya sa masa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا. وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Ba su kyauta ba.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Me gaskiyar magana?
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Sannan
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر.
أولئك سنؤتيهم.
أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a kuma cikin wannan anguwa ta Afafa, a wannan ƙasaitaccen birni na Lagos, bakin teku. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Manasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine gayyata ta buɗe masallaci na Juma'a wanda bayin Allah suka gina a wannan anguwa kuma a cikin wannan gari na Lagos. A sanadiyar gina wannan masallaci aka gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau.
Domin ya zo da kansa ya buɗe wannan masallaci. Hausawa sun ce ɗaki baya tashi ya bar ragaya. Wannan yasa muka tako shugaba baya, kuma taro ya yi taro. Duk wanda ya hau kan wannan mimbari zai gane a Legas yake. Duk inda ka duba, gabar da yamma, kudu da arewa, kai har ma da sama-sama da ƙasa-ƙasa haka, duk mutane ne. Bayan Allah sun fito su ji kalmar Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Izala ikon Allah. Kai da kaga wannan taro ka san banda addini ba mai iya tara shi. Dabara ba ta iya tara shi, kuɗi ba su iya tara shi. Mai iya tara wa'annan bayin sai mahalicinsu Allah da kanshi. Allah ka ƙara wannan taro albarka.
Amin.
Wa'azi kuma an sha wa'azi. Ko yanzu aka tashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun sanda muka shigo na samu wani matashi akan wannan mimbari, wani ɗan siriri siriri haka, amma tarar rajulan nahila fatazdarihi wa fi athwabihi asadun hasuru wa yu'jibuka dariru idza tarahu fayuklifu zannaka ar-rajulu dariru. Shiraru tsairi aktharuha firakan wa ummul bazi miqlatun nadhiru. Di'aful asadi aktharuha za'iran wa asramuha allawati la taziru. Wa qad azuma al-ba'iru bighairi lubbin falam yastaghni bil izami al-ba'iru. Yunawwaku thumma yudrabu bil harawa fala lubbun ladayhi wala nakiru. To daga nan sai mai gida da kansa ya hau, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Satin da ya gabata muna tare da Malam Giro a jamhuriyar Nijar, da Alarama Nasiru Gondo da Malam Abdulbasir unguwar mai kawo. Shugaban ƙungiya na ƙasa ya tura mu wani assignment. An shiga lunguna, an da kirami, an kaɗe kalgo, an Malam Abdulbasir yake tambaya da yake cewa, Malam Kabiru, Malam Giro ya taɓa zuwa wannan lungu? Zan ce ƙwarai da gaske ya taɓa zuwa. Ya ce da alarama aka zo? Na ce ba da alarama aka zo ba. Ya ce yanzu ya taɓa shigowa nan kuma ya ƙara bari muka dawo? Bayan Allah sun ƙara rayuwarsu suna kira zuwa ga Allah. Ya Allah, ka tsare mana wa'annan maluma namu. Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ka ƙara wa zuri'arsu albarka. To daga nan kuma sai Dokta Sarkin Karatu ya hau, Dr. Abdullahi Sale Al-Pakistani Al-Makki Al-Madani Al-Kanawi Al-Kashinawi Al-Daurawi, inda malam ya hau ya ba mu ilimi akan wannan mimbari. Dokta, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Mu kuma almajiranka da ka karantar, Allah ya fidda ya banya daga fari. Idan mun tsokano to kwaye ya famata ruwa ku kashi. Ba dogon wa'azi zan yi ba. Shugaban ƙungiya na ƙasa gaba ɗaya muna tare.